Innal musalli yunaji rabbahu, zai zo ya gana ne da ubangijinsa. Ita sallah ita ce take ba wa bawa dama ya zo ya yi magana da mahaliccinsa, ya zo ya nemi gafaran mahaliccinsa, ya zo ya nemi taimakon mahaliccinsa. To a sallah, in kana sallah kana ganawa ne da Ubangijinka. Baka ake son ya zamo an samu cikakken fuskanta da nutsuwa zuwa ga Allah ta'ala. Tun daga lokacin da ka zo za ka yi tsarki, za ka fuskanci ita sallah ɗin, zai zamo cewa ainihin ka fitar da komai da komai a zuciyanka, ka fuskanci Allah. Kaman za ka yi mi'iraji ne, ba ma kama ba, a mi'iraji ne ake yi. Mun ga saboda muhimmancin sallah ba a saukar da faralin sallah a nan duniya ba. Lokacin da Allah ta'ala ya tashi farlantawa wannan al'umma sallah, sai ya kira manzon shi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aka yi Isra'i da mi'raji da shi. Sai zama aka je can sama inda nan Allah ya zaɓa ya gana da manzansa. Wannan kuma ana nuna mana girman ita wannan ibada ɗin, girman ita sallah. Sai zama a can Allah ta'ala ya farlanta wa ainihin wannan al'umma sallah, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karɓo mana. Wannan yana nuna girman ita sallah a rayuwar musulmi, girman sallah a cikin wannan addini na musulunci. Haka idan ka zo kai kabbara, abin da ake nufi da kabbaran nan, to kana cewa Allahu Akbar. In ka ce Allahu Akbar, abin da ake nufi kuma ake so zuciyanka ta ɗoru a kai shine wannan kalma ta Allahu Akbar. Me Allahu Akbar ke nufi? Kana nufin cewa babu wani abu, babu komi da kowa mai girma sai Allah. To ana son ya zama a lokacin da za ka yi sallah ɗin nan, ya zama lalle babu komai a zuciyanka, babu wani abu da ka ɗan farar da ita a cikin zuciyanka sai Allah ta'ala. So da duk wani abu ƙasƙantacce ne, duk wani abu koma baya ne sai Allah. Shi yasa ma malamai suka ce lokacin da ka zo kabbara ɗin nan ka yi haka, za ka ɗaga hannayenka ka saukar bayan ka yi kabbara. Wato bi ma'ana ka tattaro duniyan nan da duk abin da ke cikinta sai kai watsi da ita. Ka ce duniyan nan da duk abin da ke cikinta ba komai ba ne, Allah ne mai girma. Ka ce Allahu Akbar. To haka ake son ka tsaya a cikin sallah ɗin nan har ya zamo tun daga kabbara, kabbaran harama, da karatun da za ka yi, kana karatu, kana tadabburi, kana fahimtar ma'anan abin da kake karantawa, har izuwa ruku'unka, har izuwa tasowa daga ruku'u, har izuwa sujada, har izuwa tasowa daga sujada, har ya zama mutum ya kai ga matsayin tahiya da sallamewa a sallansa. Wannan ana son idan za ka yi sallah, kamar yadda hadisai suka zo, ya zamo ka yi sallah tamkar kana bankwana da duniyanka.